Alhamis, sorry, ranar Alhamis da misalin ƙarfe 1.
Ko kun gamsu da wannan uzuri na kotu?
To, ka san uzuri na rashin lafiya, ai ba za a ce ba a gamsu da shi ba. Muna fata Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa ka zuwa ranar da za mu dawo ya samu sauƙi don mu zo mu ɗauki.
An sake maida Ɗan Bilki Kwamanda gidan gyaran hali kamar yadda aka sani cewa a kwanaki can baya an miƙa shi gidan gyaran hali, wato tun bayan da wato kotu ta yanke masa hukunci na cewa a je a kai shi gidan yari. Sai dai daga bisani kuma ana tunanin cewa Ɗan Bilki Kwamanda za a yanke masa hukunci ne a yau Litinin. To amma sai dai kuma babban tsaikon da aka samu ko kuma babban kuskuren da aka samu a wannan lokaci, tuni dai aka ɗauki matakai musamman irin wa'innan, inda aka ji wato lauyan shi ko kuma alƙalin da zai yanke ma Ɗan Bilki Kwamanda wannan hukunci. Tuni dai aka ga Ɗan Bilki Kwamanda wato aka mai ce a mai da shi gidan gyaran hali bisa rashin lafiya ta wato alƙalin da zai yanke wannan hukunci. A nasa ɓangaren dai an yi mamakin yadda wato aka maida Ɗan Bilki Kwamanda gidan gyaran hali, inda tuni a yau ake sa ran cewa za a ba da belin shi. To amma sai dai kuma babban kuskuren da aka samu musamman ma a wannan lokacin, rashin lafiya da wato shi alƙalin wato da zai yanke wannan hukunci ko kuma zai saurari alƙali wato zai saurari wannan ƙara da ake gabatarwa ta Ɗan Bilki Kwamanda akan zargin da ake masa na cewa wato yana nema ya tada zaune tsaye, musamman ma a kurakuran da ake gani cewa an samu, musamman na wasu kalamai da yake faɗi wanda ake zargi da cewa ka iya tada hankali ko kuma na iya tada wato hankalin jama'a ko kuma a samu matsala, wanda ana ganin cewa wannan abu da ya yi babban kuskure ne musamman ma a wannan lokaci. To amma abin jira a gani shine shin ko Ɗan Bilki Kwamanda zai yi firi musamman ma a wannan shari'a. Abin dai jira a gani shine shin wannan hukunci yaushe kotu ce za ta yanke wannan hukunci. Sai dai an tabbatar da cewa ranar Alhamis ne za a dawo da shi. Tuni dai ake magana cewa ranar Alhamis ne za a dawo da Ɗan Bilki Kwamanda, wanda ake ganin cewa alƙali a wannan lokacin wataƙila ya samu sauƙi. Abin dai jira a gani a wannan lokaci shine shin wannan hukunci ya zai kaya akan wannan zargi da ake ma Ɗan Bilki Kwamanda, ko zai ansa ko kuma akasarin haka. Abin dai jira a gani shine shin ko wato ɓangaren jam'iyyar APC za su shiga cikin wannan lamari dumu-dumu.